Me yasa har yanzu Amurka da Isra'ila suka kasa kai Iran ƙasa duk da sun yi mata taron dangi? A lokacin da aka fara wannan yaƙin, mutane da dama sun yi zaton cewa cikin kwanaki kaɗan za a ci Iran da yaƙi, sai dai ina, ta zama gagara badau. Wato abin da ke faruwa shine, yayin da Amurka da Isra'ila ke fito da kayan yaƙin su a fili, irin su jiragen yaƙi da tankokin yaƙi masu tsada, suna amfani da su kan ba kan gado, ita kuma Iran ta mayar da hankali ne kan wannan karin magana da ake cewa yaƙi ɗan zamba ne. Hakan yasa suka karkata wurin amfani da jirage marasa matuƙa masu tsananin arha, sannan ga biyan buƙata, irin su Shahid. Sannan kuma tana harba makamai masu linzami da ke cin dogon zango masu gudu kamar walƙiya. Sannan Iran ta baza kayayyakin sojojinta a wurare daban-daban a cikin ƙasar wadda ke da faɗin gaske. Sannan kayayyakin ta ɓoye su a cikin ƙarƙashin ƙasa, waɗanda abu ne mai wahala a lalata su tashi guda. Sannan kuma akwai abokansu irin su Hezbollah daga can arewaci da ke taimakon su ta hanyar harba wa Isra'ila makamai masu dogon zango. Wato dabara a nan ita ce Amurka da Isra'ila suna gaggawa domin ganin sun yi nasara a wannan yaƙin. Ita kuma Iran a ɗayan ɓangaren tana bin komai ne a hankali. Shi yasa Trump da ya fito cikin sauri, cikin gaggawa, yana cewa an gama da Iran, sai kuma ita kuma ta kai mummunan hari. A taƙaice, Amurka da Isra'ila suna yaƙi mai tsada, ita kuma Iran tana yin mai arha. Shi yasa duk da hare-haren da ake kai wa Iran da kuma matsin lambar da Amurka take mata, ko gezau, har yanzu tana nan daram.
Assalamu alaikum. Wato ƙasar Pakistan a bisa ƙoƙarinta na ga ta sasanta wato ƙasar Iran da ƙasar Amurka a wannan yaƙi da ake yi, wanda wa yau an kai kusan kwana 26 ana fafata wani yaƙi, inda ita ƙasar Pakistan take ta ƙoƙarin ta ga ta sasanta ko kuma ta kawo ƙarshen wannan yaƙi, ta kawo tsagaita wuta da sauran ƙasashe irin su Turkiya, Egypt da sauran ƙasashe wanda suna so su ga an kawo ƙarshen. Wanda ke na baku dalili a bidiyo da na yi a abin da ya sa Pakistan ta yi gaba take ta ƙoƙari ta ga ta abin nan. To a ƙasar Pakistan ta samu wani bayanan sirri a bisa jagorancin wato Field Marshal Asim Munir. Field Marshal Asim Munir shine shugaban sojoji na ƙasar Pakistan, wato fitattun kwamandan sojoji ne a wato a duniya. Wato Field Marshal Asim Munir ya kira ƙasar Amurka a inda ya ce sun samu bayanan sirri. Kun san ita ƙasar Pakistan tana da wato ƙungiyar wato leƙen asiri wanda ake cewa ISI. ISI tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin leƙen asiri na duniya, za ta iya zama kusa na biyar, na huɗu ko na biyar. Tana da ƙarfi sosai. A kusan wannan ƙungiyar leƙen asiri na ƙasar Pakistan shi yake taimaka mata, wanda yake suna aiki da wato ƙungiyar leƙen asiri daban-daban. Akwai lokacin da suka aiki da CIA suka kashe wato Osama bin Laden. To a Pakistan, wato shi General Asim Munir ya kira Amurka inda ya ce sun samu bayanan sirri ta kafar wato ISI cewa Israel tana nan wato ta targeting wato shugaban ko kuma ministan kasan wajen Iran, wato Abbas Araghchi, da kuma speaker na majalisa na ƙasar Iran, wato Mohammed Bagher Ghalibaf. Wato tuni suna cikin kill list. Iran, Israel tana da wani abu da take cewa kill list, wato sunayen mutanen da za ta kashe, za ta bi ɗayan bayan ɗaya suna kashe su, wanda ke mun gani a so su ma suna ciki, wanda yake a turn ɗin Abbas Araghchi da wannan Mohammed Bagher Ghalibaf ya zo, wanda an yi locking, an targeting za a kashe su, wanda yake ita kuma Pakistan nan da nan ta kira shi Field Marshal Asim Munir, ya kira Amurka, ya kira Donald Trump, saboda yana da alaƙa da Donald Trump sosai. A inda ya kira shi ya ce ga fa abin da Israel take so ta yi, wanda yake wannan ya nuna cewa akwai abubuwa da Israel take wanda ita kasan kanta Amurka bata sani ba, sai dai ta ga an yi, wanda wasu abubuwan takan fito ta gargaɗi ƙasar Israel bisa. Ita Israel mun riga mun sani tun da daɗewa ita yana cikin wato da'awan yaƙin ta na decapitation, wato ka ɗauke kai, in ka ɗauke shugaba, wanda yake su they believe in da zaga suna yawan kashe shugabanni, wanda yake wato a wani ɓangaren akwai wato disadvantage. Disadvantage shine idan ka kashe shugabanni, to da wa za ka tattaunawan sulhu? Ita ma abinda Amurka take cewa kenan, ita ma abinda Pakistan ta ce kenan, abinda Field Marshal Asim Munir ya ce kenan. Ya ce yanzu su Abbas Araghchi in ka kashe shi, in Israel ta kau da shi, in ta kau da shi Muhammad Bagher Ghalibaf, to da suwa za a tattauna, wanda ke su ne 'yan fitattu wanda suka rage? Israel duk ta bi ta kakkashe shugabannin ƙasar Iran, duk ta kakkashe su, wanda yake kai kanka ka ce.
Ana neman da suwa ma za a tattauna, wanda ke bisa ga duka alamu an samu da yana tattauna da wasu, wanda shi kanshi Trump ya ce baya so ya faɗi da wa yake tattaunawa, kada Israel ta kashe shi, kada Israel suka yi, saboda su they believe in decapitation method, wato ka kashe shugaba, in ka kashe shugaba wato za ka bada su sun yarda da wannan. To a inda shi ita Pakistan ta taka rawa, a inda ta kira Amurka nan da nan, Amurka kuma ta kira Israel, ta ce a dakatar da kashe Abbas Araghchi, a kuma dakatar da kashe Muhammad Bagher Ghalibaf, a dakatar da kashe su. To Pakistan ta yi ƙoƙari an delisting, an cire waɗannan sunaye a wannan kill list ɗin na ƙasar Israel. An cire sunan Abbas Araghchi, an cire saboda su ana tattauna da su. Kuma idan wuri ya yi ko aka zo da ana buƙatar irinsu, kamar da ne muku bidiyo na ce irinsu Ali Larijani. Ai Ali Larijani Israel ta kashe shi, wanda ke Amurka bata san da wannan kill list ɗin ba, wanda ke Amurka, bari in ga muku ma, Ali Larijani na ɗaya daga cikin favorite na Amurka, wanda shi zai iya riƙe ƙasar Iran. Akwai Ali Shamkhani, shine wanda America take cewa an kashe wasu a attack ɗin da aka kai wa Al-Khamenei. Akwai Ali Shamkhani wanda su maza tunanin zai riƙe. So abin da nake so mutane su fahimta, ita at the end ita Amurka is not after wai the Islamic Republic ko a is after wane ne a cikin Islamic Republic ma zai taking over, as long as Al-Khamenei ya an kau da shi, wanda yake ba sa samun abin da biyan buƙata ta wajen shi. To suna son ko duk wani ayatollah ma da zai hau, amma su riƙa samun biyan buƙata na wannan ɓangaren tattalin arziki din. Wannan shine. Kuma ku je ku duba 15 ka'idoji guda 15, za ku ga duk ya ta'allaka ne akan tattalin arziki da strategic interest, economic and strategic interest, duk su ne. So an samu an cire sunayen Abbas Araghchi, an cire sunayen kuma wato shi Ghalibaf a ciki, wanda yake wato ita Pakistan, kamar yadda na ga muku, ƙoƙarinta shine ta kawo ta sasanta wannan abu, saboda Pakistan, kamar da na ga muku, tana cikin tsaka mai wuya, wato yaƙi ake yi da ƙawayenta. Ɗaya tana da alaƙa irin na NATO da shi, ɗaya kuma tana da alaƙa irin na security da ita. Tana da alaƙa irin na NATO da ƙasar Saudi Arabia, tana da alaƙa security da ƙasar Iran. A ƙasar alaƙa ta da Iran, suna da security alaƙa saboda suna fuskantar ƙalubalen 'yan tawaye wanda suke haɗin gwiwa suna murƙushe su, in ba ka ba za su haddasa musu bala'i a ƙasashe guda biyan. So tana da alaƙa da Iran, maƙwabciyarta ce da sauransu. Sannan tana da alaƙa da Saudi Arabia, alaƙa mai ƙarfi irin na NATO. In ka taɓa Saudiya, ka taɓa ƙasar Pakistan. To ita kuma gashi Iran tana taɓa Saudi Arabia. To Pakistan tana so a yi solving wani matsalar, kada ya escalate ya kai level wani dole Pakistan ta shiga ta taimaka wa Saudi Arabia. Kun ga abin da Pakistan take gudu kenan, kada a kai wannan jallin da za ta shiga dole kuma za ta shiga, saboda alaƙa da take da shi da Saudi Arabia ya fi alaƙa da take da shi da Iran. Saboda wannan alaƙa irin NATO shine ƙololuwar alaƙa na soja da za ka yi. Shi yasa ba kowace ƙasa take so ta kafa irin wannan alaƙa na Article 5 na NATO ba, saboda gudun irin wannan abun, wani abu ya zo ya kunno kai tsakanin wasu ƙasashe da kake ƙawance da su, wa za ka yi supporting? Duk da gashi ka kafa wannan alaƙa, ita ce ƙololuwar alaƙa. Shi yasa ita kanta Rasha ƙasa ɗaya ce tak take da irin wannan alaƙa, ita ce North Korea. Ita China ba ta da alaƙa da wata ƙasa irin wannan. In an taɓa wannan ƙasa, an taɓa China, ba ta da shi ita. To banda su wannan, sai ita NATO, ga NATO ita ma tana so ta wargaje. To wannan shi nake so mutane su fahimta. A wannan abu da ya faru kenan, abin da sa kuka ga ita Pakistan take ta kaiwa da dawowa, saboda abu ne da ya shafi ƙasashe biyu wanda take da alaka da su, wanda yake idan wuri ya wuri za ta koma ɓangaren Saudi Arabia, saboda wannan alaka da kuma irin abubuwa da Saudi Arabia ta yi wa Pakistan. In bacin Saudi Arabia, Pakistan ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Duk wani mai fashin baki, duk wani wa ya san da wannan, sai dai akwai abin da mutane wasu ba sa so su taɓo saboda wani son zuciya ko na wani abu, amma kowa ya sani in bacin a Saudi Arabia, Pakistan ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, da kuma a duniya babu ƙasar musulmi da take da makamin nukiliya. A Saudi Arabia ta yi committing 70% na funding na wato mallakan makamin nukiliya na Pakistan. Pakistan tana sanar da wannan, shi isa ta kafa wannan alaƙa na mai Article 5 na NATO, saboda in ka taɓa Saudi Arabia, Pakistan za ta shigo gadan-gadan. Kuma ɗaya daga cikin dalilin da isa aka kafa wannan alaƙa yana ɗaya daga cikin irin wato irin dream ko kuma plan ɗin ƙasar Israel da take da wannan dream ɗin, wanda na gaya muku wannan Greater Israel ɗin ba zai yiwu yanzu ba.
Greater Israel ba zai yiwu ba. An ci gaba, an yi tafiya, tafiya ta tafiya, ƙasashe suna alaƙa, suna kafa ƙawance, suna girke kayan yaƙi. So wannan zancen wani Greater Israel kawai is a theory wanda yake ita Israel mai still tana da wannan burin. Amma shi yasa kake ganin, shi yasa na gaya muku, wato wani alaƙar kamar ita Saudi Arabia da ta kafa alaƙa da ƙasar America, tana sane, saboda ta san cewa Israel ta san cewa idan Saudi Arabia tana tare da America, ba za ta taɓa kai mata hari ba, saboda America ba ta yadda a kai mata hari ba, saboda abin da America take samu a ƙasar Saudi Arabia, irin arziki da take samu. So Saudi Arabia tana sane da wannan, shi sa ta alakanta kanta da ƙasar America dan wannan burin Israel kai ya cika na kafa wannan Greater Israel. Duk abin da in kaga ƙasa ta kafa alaka da kowace ƙasa, to akwai abin da take karewa da sauransu. To wannan abu da yake faruwa kenan, wannan abu da ya faru kenan kwanan nan, inda ita Pakistan ta yi ƙoƙari ta hana a kashe Abbas Araghchi da kuma wannan wanda ke mun sani ita Israel sun ma a Iran mugun kutse ta wato abubuwa inda suke samun idan suna so su kashe mutum su kashe. Mun gama a ɗazun nan sun fara da sanarwa sun kashe shugaban Navy na IRGC na ƙasar Iran, wanda yake duk mun riga mun sani in ma za a taɓa Khamenei, waye ba za a taɓa ba. Wanda yake ita kuma Iran mun sani tana bakin ƙoƙarinta na wajen kare kanta saboda ƙarfin da take da shi na missile da drone technology sosai.
Yanzu kaga irin su Trump, Donald Trump, shugaban ƙasar America, ai kaga barnarsa ta isa. Shi bai yadda ba ma ana gurɓata ɗabi'a. Saboda haka sa hannun da ake yi akan a rage abin da yake gurɓata ɗabi'a, wanda abin da ya samu daga shekara ta 1800 zuwa yanzu, ɗumamar ƙasa da aka samu wanda ya rinka kawo yawa-yawan ambaliya wanda ya faru daga kuma abin da ɗan adam ya tsorurta ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Daga abin da 'yan adam suka yi ma kansu ne barna ta bayyana a cikin a tudu da kuma a cikin ruwa. Duk wannan barnar da take faruwa saboda barnar da 'yan adam suke yi ne. To shi bai yadda ba ma barna ake yi, bai yadda ba ma barna ake yi. Saboda haka sa hannu ma akan a taron da aka yi kwanan nan a Poland, wanda har shugaban kasa Buhari ya je, wanda aka sake jaddada cewar a yi ɗauki matakai wanda za a rage ɓata yanayi da gurɓata yanayi. To su kuwa a su a cikin shugabannin America, shi dama tun farko ya ce sa hannun ma da aka yi a Kyoto Protocol, ya ce ya warware, ya fasa, ƙasar America ba ta shiga ba. Saboda haka abinda kuma yake ba America kawai za ta cuta ba, duk duniya za ta cuta. To mushrikai su ne kan gaba, wanda ba su yadda da addini ba su ne kan gaba wajen yaƙi da bi'a. Musulmi kuwa ai su bai halatta ba duk abin da zai tsare wato tawazuni, daidaiton halitta, ya zamanto kan cewa ba su karɓe shi ba, tunda Allah abin da ya umarni da shi kenan.
Dan duk abin da Allah ya baka a duniya, idan ya hana ka addini, ka tabe. Ko me Allah ya baka, har yau baka cika mutum ba. Duk abin da ka samu a duniya, baka cika ɗan adam ba, wallahi sai ka zama musulmi. Amma wanda baya musuluncin ba zai gane haka ba, da kuma wanda bai fahimci musuluncin ba, ba zai gane haka ba. Amma babu yadda za a yi ni'imar Allah ta cika akan ka in baka zama musulmi ba, domin shi ke tabbatuwa da kasantuwarka a matsayin hakikanin ɗan adam da Allah ya halicce ka. Ba za ka mori ɗan adam ta kanka ba, ba za ka mori duk abin da Allah ya mallaka maka ba sai ka samu musulunci. In mulki Allah ya baka, Allah ba za ka taɓa jin daɗin musulunci wannan mulkin da Allah ya baka ba, wallahi sai ya haɗa ma da musulunci. In kuɗi Allah ya baka, ba za ka taɓa more kuɗin nan ba sai Allah ya baka musulunci. Duk abin da ka san ka mallaka a duniya, wallahi ba zai taɓa yi maka daɗi ba sai in ka samu kanka a musulmi. Daga nan ne zaka gane cewa a cikin musuluncin Allah ya tsara maka yadda zaka bi da abin ka ji daɗinsa. In mulki ne, musulunci ya tsara yadda zaka bi da mulkin ka ji daɗin mulkin. Idan mata ne, musulunci ya tsara yadda zaka bi da matan ka ji daɗin zama da matan. In kuɗi ne, musulunci ya tsara yadda zaka sarrafa kuɗin ka ji daɗin kuɗin. Wanda ya rasa musulunci kaf ya fa rasa wannan. To shi yasa za ga akwai wanda ya haɗa wannan kakaf gaba ɗaya, amma yana rayuwa kamar dabba. Wani ya samu mulkin, ya samu kuɗin, duk abin da ka sani ya samu.
Amma yana rayuwa kaman wa? Dabba. Za ka iya wayan gari ka gan shi ya wayi gari yana cin naman mutane, ba don kuma sai don saboda ya samu kwanciyar hankali, ya samu wata abin da yake so ya isa a rayuwa. Za ka iya wayan gari ka ga mutumin da duk ya mallaki komai, amma ya rasa me ke mishi daɗi a duniya. Wani ma yana da matar amma ba matar ma yanzu. Yana da yayan, wani bai san da yayan su. Yana da kuɗi amma kakaf da yake bai samu musulunci ba, sai ya zama rayuwarsa ba ta da wata amfani. Ibn Taymiyyah yake cewa wallahi da masu mulki za su san daɗin da masu addini suke ji cikin rayuwarsu ta addini, ta bin Allah, to da hawa za su tsaya iya faɗa akan mulki ba, za su zo su yi faɗa da mu akan yadda za su kwaci wannan ni'imar ta addini da muka samu. Idan kana matsayin mutum, kana tunanin duk wani gaya, kana ganin ni'imar da Allah ya maka na musulunci bai kai ni'imar ba, to ka yi lissafi me ni'imar da kake tunani ita ce ni'imar. To me yiwa a tunaninka ka ce kuɗi ko? To ka je ka tambayi masu kuɗin, sun samu gayan jin daɗin da suke buƙata da natsuwa da kwanciyar hankalin? Za ka yi intabiyu da masu kuɗi masu yawa, za su lissafa matsalolin da ya fi naka da su suke fama da ita. Me gaya? Wataƙila kai tunanin ita ce mulki. Shin waɗanda suke kan mulkin sun huta kuma sun samu kwanciyar hankali? Ka je ka interview da masu mulki, za ka je ka tadda suna cikin tashin hankalin da kai baka taɓa shigan shi ba, amma mulkin gare su. Me yasa? Saboda sun rasa addini. Musulunci ne aka haramta musu. To shi yasa wanda Allah ya haramta mashi musulunci, to zai shiga cikin rayuwa mafi kaskancin rayuwa. Yasa ka je wata magana da Allah ya yi, sai ce laqad khalaqnal insana fi mi ahsani taqwim. Allah ya ce da muka tashi halittan dan adam, sai muka halicci dan adam a mafi kyawun tsari. Babu halittan da Allah ya kyautata tsarin ta kamar dan adam. Amma sai Allah ya ce summa radadnahu asfala safilin, sai muka mai da dan adam din mafi kaskancin kaskantattu. Amma sai ce banda mutane dai, sai ce illal ladzina amanu, banda masu imani. Masu imani su ne madaukaka, su ne asalin mutane. Duk wanda ya rasa imani, Allah ce kaskantacce ne cikin kaskantattu, domin zai rayuwa ce irin rayuwar dabbobi kamar yadda muke ganin ta a yau. Shi yasa da za ka je ka duba cikin dabbobi, za ka je ka tadda waye alƙalinsu in wani ya yi laifi? Akwai? Babu. Ko waye ɗan sandansu in ya yi laifi a kama shi a hukunta shi? Babu. Ina prison ɗin dabbobi? Ba ko ɗaya. Amma mu yan adam muna da shi ko mu da shi? To idan ka dubi yadda rayuwar ta koma, tana nema ta koma irin wancan tsarin na dabbobi ne, ta yadda in wani zalunci cikin dabbobi ba mai hukunta shi, sai dai mai ƙarfi ya kwaci kansa, wanda bai da ƙarfi ya bari sai an tashi kiyama. To rayuwar mutane tana so ta koma wannan, bayan Allah ya mana mafi kyawun tsari kan cewa in wani laifi ga hukuncin da za a masa. Idan al'umma suka zama ba ruwansu da wannan, to sun zama dabbobi. In ya zama prison ba za a hukunta asalin mai laifi ba, ba za a kai asalin mai laifi cikin prison ba, domin zama dabbobi. Idan har ba dan sanda ba zai kama asalin mai laifi ba, mun zama dabbobi. Zai zama rayuwar mu ba ta da bambanci da dabbobi, don su ba su da masu musu doka a cikin su. To mu ma muka zama ba doka, to mun zama dabbobi. Wato kowa zai abin da ya ga dama kenan. Kusan kaman yadda zaka ga rayuwar abin da ke so ta koma kenan, shine mai ƙarfi ya kwaci haƙƙinsa, wanda bai da ƙarfi ya Allah ya isa. Amma ba wanda ya sai kwato mai haƙƙinsa. To shi yasa a nan idan muka duba, musulunci yana da tsari da kuma abubuwa da za su tabbatar da rayuwar mutane ya kyau.